Dausayin Mata, shiri na Afirka TV 3 domin ku ne mata, shiri na Dausayin Mata.
Masu kallon Afirka TV 3 ko yana faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Dausayin Mata, shirin da yake tattauna al'amuran da suka shafi mata, a musamman zamantakewa, wani lokaci ma har da tarbiyya. Shirin Dausayin Mata ne ya karɓo baƙuncin babban malama, wato Malama Khadija Idris Muhammad, wacce aka fi sani da Ummu Ammar, wadda malama ba baƙo bace a cikin wannan shiri, duk da ta ɗauki dogon lokaci, dogon zango bata leƙo ba, amma ina muku albishiri, yau za ku kasance da ita a cikin wannan shiri na Dausayin Mata. Malama, muna miki lale marhabin da zuwa wannan shiri.
Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, mai tarin albarka.
To, malama, insha Allahu da ma masu kallo, abin da muke so yau mu tattauna a kansa a cikin shirin shine batu na tarbiyya, inda Allah ya yarda za mu yi zama daban-daban masu yawa domin mu ga mun taɓa kowane fanni da ya kamata. Yau fannin da za mu duba shine tarbiyyar yara ƙanana, musamman 'yan shekaru 2, wa'yanda sun kai lokacin da za su fara dogaro da kansu. Za mu duba batun tarbiyya, sai kuma shawarwari da za mu samu a wajen malama ta ya ya kamata a ce uwa ko uba sun mu'amalanci wa'annan yara, musamman ga wa'anda yake 'ya'yan farko ne. Malama, idan aka haifi yaro har ya kai shekaru 2, an yaye shi, ya daina shan mama, ya kai ya ɗan yi tafiya da kanshi, ya ma kanshi wasu buƙatun, ya je ma ya tsuguna, ya ɗauki abinci ya kai baki, in ana ba shi abinci da kanshi zai iya cewa na toti ko na ƙoshi da dai sauransu. A nan a wannan lokaci, malama, ya ya kamata a ce an yi mu'amala da yaro?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Amin.
أما بعد.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam.
Ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci.
Na'am.
Ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alal haƙiƙa tarbiyya babban abu ne.
Alaikum assalam.
Domin duk wata rayuwa da muke kanta, tarbiyya ita take gyara dukkan al'amuranmu na rayuwa. Musamman a halin da muke ciki na yanzu, tarbiyoyinmu gaskiya tarbiyya ta yi rauni sosai sosai a cikin al'umma gaba ɗaya.
Na'am.
Don haka muke ta samun bara gurbi da yawa a cikin al'amuranmu.
Gaskiya ne.
Misali, kamar yadda malam ya tambaye ni, ya yi min tambaya akan cewa yara 'yan shekara 2, ta yaya za mu yi mu tarbiyyantar da su?
Na'am.
Alal haƙiƙa tun daga farko, tun daga ne ciki ake tarbiyyantar da yaro har a zo a haife shi.
Na'am.
Yaro ɗan shekara 2 wanda za a iya tarbiyyantar da shi. Kamar yadda muka duba a cikin Alƙur'ani mai girma, Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa da ciki da shayarwa wata 3 ne, shekara 3 ne ga wanda ya so.
Na'am. Na'am.
Idan shayarwa ciki zai zama wata 6, shayarwa zai zama wata 24. Idan muka duba haka a cikin Alƙur'ani a wata aya da ya zo kenan, za mu samu da ciki da shayarwa yaye, wato yaye kenan, wata 30.
Shekara 2. Na'am. Na'am.
Idan muka duba kuma a cikin wata aya ta Alƙur'ani mai girma wanda Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa ana iya shayar da yaro haulaini kamilaini liman arada an yutimma rada'a.
Kamilaini. Mm.
To ana shayar da yaro shekara 2 wata 24 cir gamma ga wanda ya so.
Na'am.
To don haka wannan yana nuna mana cewa ba kowane ba ana neman akwai zaɓi a ciki. Idan uwa da uba suka yi shawara suka ga ɗansu ya kai lokacin da ya kamata a yaye shi wata 24 ɗin nan, to ya yi daidai, za a iya yaye shi. Idan kuma sun koma kan waccan aya akan za su cika shekarunsu, yaronsu zai cika wa shekara 2 ne su yaye shi, to nan ma yayi.
Na'am.
Alhamdulillahi. Yaro wanda ake fara tarbiyya, uwa ita ce asasin tarbiyya, ita ce makaranta ta farko ga yaro, domin ita uwa ita take ɗawainiya akan komai.
Na'am.
Yaro uba shi na taimako yake yi.
Na'am.
Ɗan nan da za a rena ɗan shekara 2, yana da kyau mu iyaye Tun muna shayar da ƴaƴayenmu nono, in kin ɗauko ɗanki za ki ba shi nono, ki dasa mai, ki fara koyar da shi tarbiyya ta addinin musulunci. Lokacin da kika ɗau ɗanki yana ɗan ƙanƙani, kafin ya kawo wannan shekaru, lokacin da zaki ba shi nono, ki fara ba shi nono na hannun dama, kuma in zaki ba shi ki ce bismillahir rahmanir rahim. Bi ma'ana ba sai ya faɗa ba, amma ya ji. Kin ba shi nono kin ce bismillahi, yana sha kuma kin riƙe mishi, ya gama sha kin cire kin ce alhamdulillahi rabbil alamina. Bi ma'ana ke kika faɗa, amma bi ma'ana yana nuna cewa kina gwadawa wannan yaro ne yana ji, yana tashi da wannan abubuwa. Sannan yaro in ya kwanta, an zai kwanta, za a kwantar da shi ta gefen dama, za a ce bismillahi, a mai addu'a bacci, a kwantar da shi. In ya tashi za a ɗaga shi ya yi miƙa, za a mai cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan aiki na uwa ne. Amma mafiya yawa iyayen yanzu, matan yanzu suna son ƴaƴan ne, amma gaskiya ba sa tsayawa su tarbiyyar yaran nan. Don haka duk ɗan da ya fara samun tarbiyya daga irin waɗannan yanayi, duk abin da za a masa ana sa ayoyin Allah a ciki. In yaro ya yi kuka ko in yaro ya razana, za a iya a'udhu billahi minash shaitanir rajim. In kuma yaro aka ɗaga shi ana ɗan mai wasa, za a dinga ɗan yin kalmomi masu daɗi waɗanda ko kuma waɗansu addu'o'i kamar irin kalimatani habibatani, kina wa ɗanki rawa, kalimatani habibatani alal lisani. Za ka iya karantawa kana yin wannan, amma ba kai da niyan yaron yana ji har kafin lokacin da Allah maɗaukakin sarki zai fara buɗe wa yaron baki. Yaron ka kuma ya zama uwa ta zama kalmomin da za ta dinga amfani da su ya zama kalmomi ne masu amfani, masu tsada, wanda suke cikin addinin musulunci. Bakin uwa ya saba da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, ya saba da subhanallahi, alhamdulillahi, wallahu akbar. Waɗannan kalmomi idan suka saba a bakin uwa wacce take renon yaro, in Allah ya yarda yaron nan ba zai tashi da waɗansu munanan kalmomi ba. Waɗannan kalmomin yaro da lokacin ya fara buɗan baki, zaka ji yaro yana ƙoƙarin cewa Allah, Allah, ko kuma Allahu akbar, ko kuma la ilaha illallah. Waɗannan kalmomi suna tasiri ne daga bakin uwa. To amma mu yanzu sai muka samu akasin haka a gurin iyaye waɗanda suke mata na yanzu, ‘ya'yayenmu da suke aihuwa na farko na yanzu suna son ‘ya'yan, amma ba za su tsaya su tarbiyyar su ba. Domin yaushe ma har an ɗauki ɗan yana kuka, ba addu'a, ba bismillah, yaro ya kama nono ba za a mai bismillah ba, za a mai komai ba, an dangwala mishi. Wataƙila da ta ɗauko ɗan launin hagu za ta bashi. Allah ya saka wa iyayenmu da alkhairi. Mu tarbiyyar da suka bamu, da kin ɗauko ɗa za ki bashi nono, za a ce kalli sa kan shi ta hannun dama, ki kuma bashi na dama ya fara sha. Idan bai koshi ba sai ki juya masa na hannun hagu. To kaga wannan iyayenmu suna da abubuwan a fili a aikace, to amma ba karatun, amma Allah ya saka musu da alheri, sun dora ma kai, mu ma muna ƙoƙarin mun dora namu akai insha Allah. To dan haka yana da kyau uwa ta kula da abin da ɗanta yake ji a kunnensa. Yaro ɗan ƙarami yana shekara 1 zuwa shekara 2, duk abin da ya shiga kunnensa ya riƙe. Yana fara buɗe baki da kalmomin da uwa take fara yi yake ji a kunnenta, yake ji a kunnensa, da su yake fara buɗe baki. Alhamdulillah yanzu irin iyaye na yanzu, yaro zai dan fara shan nono, da ya dan kauce baki ya cije su, zaka ji ta ce shegen yaron nan ya cije ni, ko dan banza. Ka ji dai kalmomi waɗanda suke ba su dace uwa ta gaya wa ɗanta ba.
Ashar.
Domin waɗannan kalmomin suna tasiri akan yaro. Yana ƙarami ba za su yi amfani a lokacin ba, sai lokacin da ya girma za ki amfani kanki, za su zo su yi tasiri a jikinsa. To don haka muna da babbar muhimmiyar rawa. Yaro in ya fara wayo, ya fara buɗe baki, in ya fara cin abinci, ya fara rarrafe, zai zauna. In za ki zaunar da shi ki ce bismillahi. Idan za ki tara shi ki ce bismillahi. Idan ya zauna, lokacin da za ki fara bashi abinci ne na kunu, lokacin ya fara kunne, ya fara buɗe baki da kansa, buɗe bakinka. In ya buɗe ki ce bismillahi, ki bashi abinci. To don haka yaro yana jin wa'annan lokacin da yaro kwari ya kai wayan lokacin da zai fara cin abinci da kansa. In kin zaunar da shi, da kin zaunar da shi, ke ba ki ce masa ya ce ba, za ki ji ya ce bismillahi.
Allahu akbar. Saboda ji da yake yi ana ta yawan faɗa in za a shayar da shi. Saboda ji da yake ana yawan faɗa idan za a shayar da shi, hakan sai ya sa abin ya zame masa jiki.
Na'am.
Na'am. To a nan malama, a kaso na biyu na shirin Za mu ɗan duba batun idan ya kuskure za a mai uquba, amma kafin nan kin ɗauko bayani mai mahimmanci. A wannan lokacin yaro yana koyon saka kaya da kanshi, ya sa ba daidai ba a gyara mai, koyon saka takalmi, duk a irin nan idan ya yi ba daidai ba ya kamata a dinga mishi?
Alhamdulillahi, yaro ɗan shekara 2 ba tsawa ya kamata a masa ba, ba duka ba, ba hantara ba, ba masifa ba. Yaro ɗan shekara 2, kamar yadda malaman tarbiyya suke gwada mana cewa yaro a ɗan shekara 2 a lokacin kwakwalwar yaro ba komai a cikinta. Komai ba komai ce, kamar yanzu inda zaka je kasuwa ne ka je ka siyo memory ka zo ka sa a wayarka, ba komai a ciki sai abin da ka sa mata. Duk abin da ka ɗauko ka sa mata shi zai ɗauka. To haka yaro ɗan shekara 2, kafin shekara 2 ma, daga shekara 1.5 zuwa shekara 2 zuwa shekara 3 zuwa 4, kwakwalwar yaro ba komai. Abin da uwa ta ɗiba ta zuba masa a cikin kwakwalwar yaro da shi zai tashi. Idan kika zuba masa alkhairi, to yaron nan zai tashi da tarbiyya, zai tashi da halaye na gari da ɗabi'u masu kyau. Idan kuma munanan kalmomi da ayyuka kike ɗabbakawa, kina faɗin su yana gani kuma kina aikatawa da gaɓoɓinki, to shi ma da ya fara wayo wannan ayyukan zai yi. Don haka yaro wanda ya fara, yaro ɗan shekara 2 idan ya ɗan yi kuskure, ba tsawa ya kamata uwa ta mishi ba. Yaro uwa za ta jawo ɗanta ne, kai ya kanan ɗan albarka, zo nan ɗan arziki, zo nan ɗan albarka, Allah ya maka albarka. Kaga ba haka ake yi ba. Musamman in ya zai sa rigar ne, in ya sa rigar daban ne a ya sa ce zo nan ɗan albarka, zo nan in gyara maka. In za ka fara sa rigar ka, ka ce bismillah, ka sa hannun damanka, sannan sai ka sa na hannun hagu. Idan ka zo za ka cire rigar ka, sai ka cire hannun haka na hagu, sannan ka sa na dama. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya mana. Idan ka zo za ka ci abinci, ka ga yaro ya zo kawai zai zauna, uwa ki ce mishi a zo nan, zo nan ɗan albarka, ɗan kirki, zauna a zaune, ka ce bismillahi, kuma sa hannu ka ci na gabanka, kada ka ci gaban wani. Kina gaya masa ne yana ɗauka kansa, domin kamar memory ne, kina zuzzuba mishi abubuwa ne yana ɗauka. Kike gaya mishi a wannan lokacin zai ɗauka. In yayi kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa yaro, yake ce masa samillaha wa kul bi
yaminika wa kul ma yalik
amamika. Ka ci abinci, in zaka ci abinci ka yi bismillah, sannan kuma ka ci na gabanka, sannan kada ka hannunka ya dinga yawo akan abinci. To yaro ɗan shekara 2 idan ana ɗora mishi haka, ana koya mishi wannan abu, lokacin da ya girma ya fara wayo zai ci abinci da kansa, da ya abinci zai zauna zai ce bismillahi. Idan ya ci zai ce bismillah, zai sa a baki zai ce bismillah. Idan ya gama zai kuma ce alhamdulillahi. Idan zai ci kuma, in za ku haɗa su da wani yara ne, in za ki kula da su, ba za ki ga yana hannunsa yana yawo akan abinci ko ya hango gaban wancan ya kwakulo gaban wancan ba. Zai ci abinci a gabansa. Don haka yaro idan ya yi kuskure ba masifa za ki mishi ba, rarrashin shi za ki, kuma ki jawo shi a jikinki, ki tausasa mishi. Yaro bai san haddara ba, bai san zafi ba, amma alhamdulillah ƴaƴanmu na yanzu ɗan ƙanƙanin ɗa wanda bai kai shekara 1 ba ma ya san kallon banza, wanda in wata uwar ta masa ko kuma uwarsa ta masa yanzu sun san wannan kallon. In wata ce da ya bi ɗakin wata zai ɗan rarrafa, zai shiga ɗakin wata da ta hararo shi, sai ka ga yaro ya kauce hanya.
Ya gane.
Yanzu.
Na'am.
Eh, sai ga ya kau hanyar. Dan an ce zo ka tafi ɗakin wance, zaka ga ya ja ya noki, saboda me? Da ya je ɗakin zai shiga ɗakin za ta harare shi. To yaro ya san wannan abu, amma bai san tasirinsa cewa ko yana cutarwa ko wani abu ba ne. To sai ya girma, tunda ana zuba masa ne abubuwan a kwalwarsa, da ya tashi zai riƙe duk abin da kika sa masa a wannan lokacin zai ɗauka. In ya tashi zai ce ai wane kan ai tana mun kaza, ni kan ba zan je gurin wane ba. Ko ke uwar ce kike masa wani abu, zai ce ai mamanmu tana mun kaza da kaza. Don haka a wannan lokacin idan kina da yara da yawa, 'yan matasa haka da 'yan ƙananan shekara 2, 3, 4, 5, don haka dole ne uwa ta nutsu a wannan lokaci ta haɗa kan 'ya'yanta a wannan lokacin. Kada ta bambanta 'ya'yanta, ta ba wannan abu ta hana wannan, ko kuma ta wa wannan abu ta hana wannan. Wannan idan ta dasa musu wannan abu suka tashi da shi a zuciyarsu, zai yi tsatsa a cikin zuciyarsu. Domin idan sun tashi sun girma a wannan shekarun na riƙe abubuwa ne, za su tashi in sun girma, in an zo an ce ai ku kai wa mamanku, zai ce ai mamanmu ni ba ta so na, ta fi son wance ko kuma ta fi son wani. Abu ne ta tashi za ku gani ta bani ɗan kaɗan ta ba wani babba, ko kuma a'a in faɗa ne in laifi ne sai gwani ta kama ni ta mun duka, amma shi wani in yayi sai A rarrashe shi. To don haka uwa bai kamata ta zama haka ba. Dole ki haɗa kanki.
Gaskiya ne. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ce mana mu ji tsoron Allah, mu yi adalci a cikin ƴaƴayenmu.
Na'am.
Yau to don haka ƴaƴayenki ne, dole kuma ki adalci a cikin su, adalci na haƙiƙa, ki tabbatar da su kin ɗora su akan turba ta addinin musulunci. Duk abubuwan da uwa za ta yi, ki ɗora ɗanki akan hanya ta addinin musulunci, musamman karatun Alƙur'ani.
Na'am.
Idan ɗakin yaro ya zama na yaro ƙarami ɗan shekara 2 ya tashi a gidansu yana jin karatu na Alƙur'ani, baya jin waƙoƙi da waɗansu abubuwa, wallahi za ka sha mamaki. Za ka ga yaron nan idan ya tashi, za ka ga halayensa da kyau, kuma yaron za ka ga ba abin da yake sha'awa sai karatun Alƙur'ani.
Gaskiya ne.
In dai har ya tashi yana ƙarami, ya tashi ga ana yi, da ya zo gidansa ya ga an canja wata shi an sa wani abun kallo, zai ce a mu ba ma son wannan karatun Qur'ani. Ko kuma in ya shiga gidan maƙota ya ga ana kallon wani abu, zai iya cewa mu wannan Qur'ani muke so. Domin yaro ƙarami idan Qur'ani ya riga ya tasiri a zuciyarsa, duk abin da za a zo a ɗora masa kuma ba zai rusa masa kwakwalwarsa ba. Don haka iyaye mata, muna da babban rawa da za mu taka akan ƴaƴayenmu.
Allah ya saka da alheri. Na'am. Na'am. A nan malama, ko za mu duba wani ɓangare na akwai masu ganin cewa idan yaro yana wannan shekaru da ko da magana ya yi ba ta fitowa, sai a saki baki a dinga yin hadda hirar da bata dace ba, hira tsakanin ƙawa da ƙawa, ta yi uwa ita ta kai shekaru su 40 su 30 da ko hira da wani babba ko ma hira da mai gida, alhali shi kuma ana ganin cewa yaro ne da bakinsa bai ma buɗe ba. Hakan akwai tasirin da zai iya masa akan tarbiyya. Dole sai an sallafa zan da ake faɗa. Haka zalika batun ya ya kamata a zauna, wace sutura ya kamata a ce an sanya lokacin da ake tare da shi, da dai sauran wayannan ɓangare.
Na'am. Yana da kyau mu iyaye, Allah ya saka iyayenmu, ba zan gushe da yi wa iyayenmu addu'a ba.
Na'am.
Wayannan abubuwa duk sun ɗabbaka mana. Domin idan misali mutane mun zo mun samu iyayenmu suka yi baki a cikin gida a ɗaki, za a zo a ce to ina kuka zo kuka gaishe su, za a ce to ku fita ku ba mu guri. Wataƙila akwai zancen da za a tattauna wanda bai dace a wannan shekarun ku ku ji wannan zancen da za a tattauna tare da su ba. Tare da su a zancen za su bai kamata ku ku zauna ku ji wannan zancen ba. Amma lokacin in zancen ba wani mai mahimmanci ba ne wanda ba zai bata muku rayuwarku ba ne da tarbiyyarku da hankalinku ba ne, za a barka ka zauna ka ji. To amma mu yanzu iyayen yanzu, zantuttukan da muke yi da abubuwan kalamummukan da muke yi da irin shiga da muke yi wanda bai dace ƴaƴayenmu wani lokaci su ga wa'annan al'amuran ba ko kuma su ji wa'annan kalmomin da suke bakinmu ba. Gaskiya akwai haɗari sosai. Yana da kyau ke uwa ko uba, in akwai zantuttukan da za ku yi ko tsakaninku ne wanda ya shafe ku ne, kar ku tattauna su a gaban yaranku.
Hajiya ko malama, ko da yaran ba sa iya magana, ba za a ce za su je su faɗa ma wane ba, kallon nasu ma dai matsala ne. A ce ko da yaran wayansu bai kai, a ce suna 'yan shekara 2, wayansu bai kai su yi magana ko su yada magana ko kuma su ɗauki magana su kai wani waje ba, duk da haka yana da kyau a ce an kiyaye kenan.
Yana da kyau a kiyaye, domin abin da ka ɗora mutum a kai yake tashi. Yawwa, a kai yake tashi. Idan ya ji wa'annan kalmomin, kamar yadda muka faɗa tun farko, kwakwalwarsa a wannan lokacin ba komai.
Na'am.
Duk abin da ya tashi yana nan yana riƙe a cikin zuciyarsa. In ya tashi sai dai ku ga yana aikatarwa. Mafi yawa abin da yake sa yaro bai cika amfani da kalmomin da mu muke aikatawa ba. Kamar yadda malaman tarbiyya suke faɗa, ayyukanmu su suka fi tasiri a gurin yaro.
Na'am.
Ayyuka na gaɓoɓi wanda za su aikata na zahiri, wanda uwa za ta aikata ko kuma wani ya aikata, to ya fi tasiri a gun yaro. Uwa za ta ga cewa ikaza ikaza bar kaza, amma yaron nan ba zai bari ba. Sai ka yi akan kalma ɗaya a ce bar cin abinci da hannun hagu, kai ta yi kai ta yi sai kai sama sau 10, amma da zarar ya zo ya ga ke amaliyar kin zo kin zauna kin ce bismillahi kuma kin sa hannunki na dama, to wannan ya fi tasiri. Kamar yadda malaman tarbiyya suka faɗa cewa aiki na zahiri na sarari ya fi tasiri. A kashi 10 guda 2 ne kaɗai wanda zance zai yi tasiri a kai, amma aiki na gaɓoɓi wanda yake na zahiri ya fi tasiri a kan yara.
Na'am.
Idan haka yana da kyau mu iyaye kada mu dasa wa 'ya'yayenmu ƙarya. Akwai ƙarya.
Na'am.
In uwa ta da dasa wa ɗanta ya tashi da ƙarya, to a'udhu billahi ɗan nan ba zai yi albarka ba, domin shi ma in ya tashi ƙaryar zai ci gaba da yi. Don haka yana da kyau uwa duk zancen da za ku ko da bakin ne a gurin ana ganin baya ji, to ku faɗi alkhairi.
Gaskiya, na'am.
Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam in ba za ku faɗi alkhairi ba ku yi shiru. To don haka A lokacin da muke tare da waɗannan ƙananan yaran, ya zama da duk abubuwan da za mu faɗa kalmomi ne masu kyau, masu tsada, wanda yaron in ya tashi ya riƙe su a ƙwaƙwalwarsu zai masa tasiri nan gaba. Wanda in ya tashi sai dai kawai ki ga yaro yana ta aikata abubuwan a fili, kina so ta ai ban koya wa yaron nan ba. To kada ki manta lokacin da yake ƙarami kina aikata waɗannan abubuwan na alkhairi. In za ki kwanta, za ki kwanta ta gefen dama. In za ki tashi, za ki ce bismillahi. Kafin za ki kwanta, ba ki ce masa je kai alwala ba. Da ya ga kin yi alwala, ya riga ya saba, ya ga in za ki kwanta za ki alwala, shi ma da ya fara wayo za ki ga ya ɗauki buta. Ba zan bari je in yi alwala zan kwanta. To don haka irin waɗannan abubuwan suna da kyau. Duk abubuwan da za mu yi a gaban waɗannan yara ɗan ƙananu, kada mu daina musu hankali. Hankalinsu yana nan a tafe, kuma duk abin da suka ɗauka a wannan lokacin baya gushewa. Mu yi ƙoƙari mu yi amfani da kalmomi masu tsada, kamar faɗan gaskiya da riƙon amana da tsoron Allah. Duk abin da za mu yi, mu ji tsoron Allah kuma mu sa amana a ciki.
Na'am, malama,
Mu sa gaskiya a cikin al'amuranmu. Don haka 'ya'yanmu sai su tashi da tarbiyya wacce take ta addinin musulunci, kuma ɗa sai kaga ya tashi yaro na gari.
Allah ya saka da alheri. Na'am.
In ya samu anguwa dama, in tarbiyyar ta yaronka daga gida ya riga tarbiyya ta yi kyau daga gida, to ba yanda za a yi idan ɗanki ya fita titi jama'ar unguwa su warware ma yaron ki tarbiyya.
Na'am.
Saboda me? Ke riga kin gina shi akan tarbiyya ta musulunci, akan aƙida ingantacciya wacce take mai kyau. Amma in dama gurɓatacciya ce, ya fita waje kuma ya samu gurɓatattun yara, shi kenan sai a tashi kina yi ne ana ware miki a waje. Amma har in matuƙar dai wa'annan shekaru masu tsada, shekara 2 zuwa 4, an tsaya an yi tarbiyya, an yi haƙuri, uwa ta daura zuciyarta, ta yi addu'a, kuma ta tsaya ta yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya mana cewa mu yi wa yaran. Wallahi in mun tashi, ko da ɗanka ya fita waje, ba abin da zai warware masa, sai dai hasali ma 'ya'yan waje su yi koyi da wannan yaron. In za ta yi shi mun ga aiwa ne yana yin kaza, kuma a gidansu ba yi, to don haka mu ma mu daina wannan.
Na'am.
In daga ya fita waje da ya ji an yi zagi, zai ce kai, ba kyau zagi.
Na'am.
Duk wanda ya zagi fa ba shi da kyau. Kin ga ya ji a gidansu, amma idan kuma yana ji a gidansu, yana fita waje da ya ji an yi zagi, to shi ma zai yi ƙoƙarin ya koya, yana shigo a gida sai ya fara kawo miki sabon abu. Don haka yana da kyau mu yi mu'amala mai kyau da duk wani wanda zai zo gurinmu, da duk wani wanda za mu zauna mu hira da shi, mu yi mu'amala mai kyau kuma mu faɗi zantuka da za su tasiri a ƙwaƙwalen ƴaƴayenmu da zukatan.
Na'am.
Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace.
A nan malama, akwai wani abun da ya kamata mu duba, musamman da muke ta magana akan mu ce iyayen ma 'yan zamani kafin mu zo mu ce yaran su ma 'yan zamani. Akwai batun wayar hannu. A nan kamar kina so ki ce malama, ita kanta uwa sai ta yi haƙuri da wasu abubuwa da ranta yake so idan tana son ta inganta tarbiyyar 'ya'yanta.
Na'am. Na'am. Kalmar tana ɗan rawa malam, abin yana ɗan rawa, ba na ji.
Na'am, muna magana ne akan cewa akwai batun waya ta tafi da gidanka, wayar hannu, wayar salula.
Na'am.
A nan ita kanta uwa wani lokaci sai ta haƙura da abin da ranta yake so domin inganta tarbiyyar 'ya'yanta.
Na'am.
Ta yiwu la'alla tunda waya ce ta zamani ta buɗe saƙonni, wani ya turo saƙon waƙa, wani ya turo saƙon hoto, wani ya turo abin barkwanci da abin ban dariya.
Na'am. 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 Na'am.
Wato dole sai ta yi taka tsantsan, ya zamanto hatta da waya tana da lokacin da za ta buɗe, sannan sai abin da ta san na kirki ne za ta kunna ta ji, kada abin ya faɗa kunnen yara, kada abin ya faɗa idon yara kenan, ɓangaren waya da iyaye mata suke ta'amuli da ita.
Na'am. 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 Yana da kyau. Waya kan tana da alkhairinta, tana da sharrinta.
Na'am.
Waya, yawwa, duk yadda mutum wanda yake amfani da wayar, hanyar da ya bi yadda ita ya tafi da wayar, to haka zai tafi, haka za ta tafi. Dan ka tarbiyyantar, ka tafiyar da wayarka, kana aiki da ita akan abubuwa ne na alkhairi, to za ta taimake ka duniyarka da lahirarka, za ta kai ka aljanna. Idan kuma ka tafiyar da ita ta hanyoyin da ba su da kyau, to za ta kai ka wuta. To don haka musamman mu iyaye mata, wayan nan kan gaskiya a gurin mata tana da alkhairi, tana da shiri.
Na'am.
To amma ni a guri na abin da zan ce, waya a gurin mata gaskiya alkhairin ta kaɗan ne. Akwai wanda take musu alkhairi, in mutum a cikin 10 za a samu, to ba ta wuce mutum huɗu, amma ta dai wanda zan ce ko uku wanda suke amfanin su ta hanyar alkhairi ba, amma mutum bakwai ɗin nan gaskiya barna take jawa.
Subhanallah.
Waya tana waya mata a hannun mace, musamman dai uwa, in dai ta samu waya, musamman a ce akwai chatting, ga WhatsApp, ga Instagram, ga wa'annan abubuwa, duk abin da ya shafi na media.
Na'am.
Idan uwa ta samu, sai ta manta ma da yunwa cikinta.
Ga shara, ga aikin abinci, la'alla in dai da wani chatting ɗin da take ma, shi kansa mai gida da zai fita da wurin ma ba a kula an ba shi haƙƙinta ba, ballantana ta ba wa yara haƙƙinsu.
'Ya'yan shi.
To don haka in ta zauna ta samu wannan chatting ana ta surutu, in na rubutu ne, in na baki ne, za ka ga uwa ma ta manta bata ɗora girki ba, ko kuma in ta ɗora sai ta jiwo ƙauri, wani yaro zai ce mata, "Ummi, abu na yana ƙone."
Ya ƙone.
Ya ce kai ai abun. To kaga waya gaskiya a gurin mata in ba an yi takatsantsan ba, ni ina ba da shawarar gaskiya duk wata uwa ta gari wacce za ta yi amfani da waya, to ya zama ta yi wa kanta timetable, ta tsara lokacin da za ta yi amfani da waya. Lokacin da kike da aikin ki na cikin gida na musamman ba lokacin waya ba ne, ki ajiye waya. Wanda zai zama miki larura in an kira ki amsa kiran ma, in zai zama miki da damuwa, ki sa flying mode a lokacin da kike aikin ki, dan ki samu ki kammalar da aikin da yake wajibin ki a cikin gida wanda Allah zai tambaye ki.
Na'am.
Wanda Allah
Na'am, Halima. To ina ganin matsala na network, wayar malama ta katse. Malama tana tattaunawa akan wata gaba mai matuƙar muhimmanci, shine tasirin da waya take yi wajen sakaci da yin tarbiyyar yara, musamman a lokacin da suke buƙatan kulawa sosai, musamman a lokacin da suke 'yan shekaru 2 sun fara iya ma kansu cin abinci da 'yan ƙananan buƙatu, wanda suna buƙatan a dinga faɗan kalmomin alheri kamar yadda malama ta gabatar a cikin shirin. A dinga faɗan kalmomi na alkhairi, a dinga yin mu'amala ta kirki, ya zamanto ita suke gani, wanda a nan take idan an ci gaba da yi aka ɗauki ɗan lokaci, yaran za su taso a waɗanda suka koyi kalmomin alheri a wajen mahaifiya. Ina ganin yanzu mun sake samun malama.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malama, muna kan gabar cewa wani lokaci waya tana sabbaba a yi sakaci da wayannan yaran wayanda gaba ɗaya dududu ma ba kowane irin bukatunsu ba ne suke iya zayyanawa, domin shekara 2 ne 3 ne bakin bai gama buɗewa yanda ya kamata ba.
Na'am.
Har malama kika ga fagen cewa ya kamata a ce uwa mace ta yi wani abu na timetable na amfani da waya.
Na'am. Na'am.
Ni malama, a cikin abin da nake faɗa cewa bayan shagalar da ita da wayar take akan kula da haƙƙin wayannan yara, har yanzu kuma akwai wani lokaci kunnen yaran zai iya kaiwa ga abin da take ji, ko kuma idan yaran zai iya kaiwa ga abin da take gani.
Na'am. Na'am. Na'am.
A nan watan dole ita ma ta yi taka tsantsan wajen sanin me ya kamata ta ji, tunanin tana da yara 'yan dugui-dugu ko 'yan ƙanana-ƙanana, sannan me ya kamata a ce ta gani.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na'am.
Na'am. Yana da kyau kamar yadda na faɗa ɗin nan uwa ta tsara.
Mm.
Don haka duk lokacin da zaki buɗe waya, idan kin buɗe lokacin kin wa kanki tsari, lokacin da kika zauna zaki amfani da waya ko kiga saƙon da suka sako kuma kiga abin da zaki buɗe, abin da kika ga na alkhairi ne, kamar in karatun Alƙur'ani ne ko anashid haka wanda bai saba wa shari'a ba, to zaki iya buɗewa ‘ya'yanki su ji wannan abu.
Mm. Na'am. Mm.
Idan suka saba jin wannan abubuwan na alkhairi ko karatun Ƙur'ani ko wa'azozi da ake tutturo mana na manyan malamanmu da suke faɗakar da mu akan abubuwa da yawa na rayuwarmu.
Na'am. Mm. Na'am.
Idan kika buɗe wannan, da an zo gurin wannan wa'azin, yi sa hannunki ki buɗe shi, kina buɗewa ki zo ku gani.
Mm. Mm.
In wa'azin ne kirawo su, ku zo ku ji ga malam wane yana mana nasiha kaza, ko kuma ga malam wane yana karatun Qur'ani kaza, yana karatu, ku zo mu ji irin karatun Qur'ani, wace irin ruwaya yake yi, wace irin abin nan kira'a yake yi.
Mm.
Ta irin waɗannan abubuwa yaran za su nutsu cewa uwarsu akwai abubuwa da suke ji.
Mm.
Idan ma sun ɗauki wayar ta ba za su je kan wani abubuwa ba. Kan waɗannan abubuwan, irin waɗannan wa'azoza da karatun Alƙur'ani, ‘ya'yan nan za su amfani da su, za su je.
Mm.
Ko a waje a cikin yaran ƴan wasu ƴaƴan wa'insu yaran suna cewa mu mamanmu tana sa mana kiɗa da waƙoƙi, sai a muka mamanmu tana sa mana, mu mamanmu wa'azi take sa mana, wa'azin malam wane a bakin yaro ɗan ƙanƙani sai ka ji sunan manyan manyan malamai.
Na'am.
To alama cewa ba sai ka zo gidan ka tambaya ka ce me yake faruwa a gidan ba, daga gurin wannan yaron za a san me yake faruwa a cikin gidansu.
Mm. Mm. Na'am.
A gurin ƴaƴayenmu da muke goyo ƴaƴanmu shekara 2, 3, 4 suke fita waje, daga nan mutanen al'umma waje za su san wannan gidajen mutanen kirki ne ko kuma gidajen mutanen banza.
Mm. Gaskiya.
Abun mamaki yanzu ga ƴaƴayen ƙanana, ƴaƴayenmu na mata, jikokinmu zan ce kenan yanzu.
Mm. Mm.
Sai ka ga mata ta saki wa ɗaɗan ƙanƙani wa ɗaɗan shekara 2, sai ka ga idan ya ɗauki waya ya iya tsokale tsokale ɗan ya buɗe da ya buɗe, ko ya tafi gurin jam, ko ya tafi gurin hoto, ko kuma ya tafi gurin waƙoƙi.
Mm.
Ɗan ƴaƴan shekara 2 duk fatan ɗin da ka sa sai ka ga yaro ya bi ya buɗe wannan waya.
Mm. Mm. Ya buɗe ƙwarai.
To don haka Ne don haka kaga in ya je ya buɗe, in aka rashin arziki, aka rashin sa'a, an turo musu wani hoto wanda bai dace ba, ko kuma yan su zantuttuka na batsa wanda bai kamata yaron ya ji ba. Da yaro ya dangwala ya buɗe ya ji, kuma abu na shedan zai ƙawata masa shi, sai kaga yaro ya tsaya ya nutsu ya yi yana jin wannan abubuwa. To kuma wannan abun kaga bai dace ba. In wani lokaci in yaro ya riga ya saba jin waɗannan tsarin abubuwan da ke ciki, da hannunsa ya kai ya dangwala gurin karatun Qur'ani, sai ce kai ni ba Ba wannan mama take sa min ba, gurin kiɗa ne.
Ba wannan nake so ba.
Amma idan uwa ta tarbiyyantar da wayarta, ƴaƴanta, da kuma lokacin tashin ɗinta da take a lokaci da tsanake, da irin abubuwan da take gani a gurin ƴaƴanta lokacin da take tare da su, da abin da za ta gani idan na alkhairi ne, yaro idan ya zo yana jin wa'azi a waya za ka ga ya matsa. In ma ba uwar ba ne, in ma wani yake shin da sa mana wa'azi, a ina kake jin wa'azi? Mama mu sa mana wa'azi take. To don haka yana da kyau mu hana ƴaƴayenmu, musamman ƴan ƙananun nan, ba su waya. Amma ƴaƴan yanzu, Allah dai shi ya abin da zan ce da iyayen mazan da matan, gaskiya su suke lalata ƴaƴayensu da waya. Ɗan shekara 2 ko ɗan shekara 3 ya iya ɗaukan waya ya buɗe abin da zai iya gani a ciki. In password ɗin ne ma ka saka, akwai wani hikima sai yaron sai Allah yana ba su kuma yana da basira. In aka ɗauki wayar, inda ka sa shashin ɗinka a cikin da ka sa password ɗinka, in yaro yana da basira haka zai bi wannan, in ba ka buɗe ba, yana bin wannan inda ka sa shashin password ɗinka zai biya buɗe. To amma idan ka yi yadda ma ɗa ba zai ɗauka ya gani ba, kana yin rubutunka, abin da ka gama rubutu da dannanka a wayarka, idan ka gama sa hanki ko toilet paper ka goge kan abin, kar ma ya ga sashin hannun yadda ka buɗe password ɗin, ballantana har ya gani ya buɗe.
Gaskiya ne.
Mu ji tsoron Allah, wannan waya akwai alkhairi a tattare da ita, amma akwai sharri, musamman ko ya'ya, tun da gashi nan za a shiga YouTube, za a shiga a ɗebo abubuwa, za ka yi downloading ɗin duk abubuwan da kake so. In uwa ta zama shashasha, abubuwa na lalacewa take ɗebowa take downloading, to waɗannan ba abin da za su tashi da shi sai shashanci, sai barna, sai baɗala, wanda kuma al'umma ba za su yi amfani da su ba, ba za su more su ba, sai dai su gurɓata al'umma, su ɓata tarbiyyar sauran wa'yansu yara. Muna fata mu iyaye mu yi ƙoƙari da muke reno su zama wanda za su zama tushe ne wanda suke nagari, wanda za su amfanar da jama'a da kuma sauran yaran raki na anguwa. Ƴaƴayenmu da muke reno, mu zama mun bambanta da waɗanda ba su da tarbiyya ta addinin musulunci. Waɗanda suke da tarbiyyar musulunci tana bambanta da kowane irin abu. Duk wanda ya samu aƙida ta musulunci da tarbiyya ta addinin musulunci, zaka ga ɗabi'unsa daban, zaka ga ɗabi'unsa sun sha bamban da na sauran yara.
Gaskiya ne.
Zaka ga sauran yara waɗanda suke kintsatsu, zaka ga suna neman mu'amala da wannan yaro, kusantarsa. To amma in yaro ya zama ɓarnatacce, to kaga babu wanda zai kusance shi.
Gaskiya ne.
Mu yi dage, mu yi roƙon Allah, kuma mu tsaya. Uwa ki tsaya tsayin daka, lokacin da kike amfani da waya ki cire shi daban. In ma so samu, ni a nawa shawarar, uwa ta yi amfani da waya a lokacin da 'ya'yanta suke zaune ko kuma lokacin da 'ya'yanta suke ilimi, ta bari sai ta keɓanta ita kaɗai ta yi abin da za ta yi da amfani da wayarta. Wannan ni ina ga zai sauƙaƙa mana sauƙin rayuwa da sauƙin barna da 'ya'yayenmu ƙananu suke tashi da shi.
Na'am.
Allah maɗaukakin sarki ya amfanar da mu da abin da za mu amfana a waya.
Amin. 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 Malama, abin da ya rage mana a shirin dududu bai wuce minti 5 ba, kuma akwai gaɓoɓi guda biyu masu muhimmanci. A gaba ta farko akwai da kika yi magana akan cewa yaro idan yana irin wannan shekaru, so ba duka ake ko hantarar shi ba, da lallaba ake shirya shi. Wasu matan suna ganin cewa bai kamata ma a matsa ma yaron ba kwata-kwata, sannan duk in yayi kuka, gudun kuka sai ya sa a bar shi akan kuskure. Ta yi abin da ya ɗauka zai iya raunata jikinsa, ta yi wani abu ne da yake yi idan ya girma abin zai iya zama mummunar ɗabi'a da sauransu. Amma sai ki tadda suna ganin kawai bai kamata a tsawatar mai ba, ko kuma a ƙwace wannan abin zai iya yin kuka. A kusan dai in ce mu fara da wannan gaba, wa'anne shawarwari za a ba wa'annan, ko da a cikin minti 2 ne ko a minti 3 a taƙaice? Sai kuma gaba ta ƙarshe, bari mu haɗa gabar kafiya, sai su ce a ai an hana shi bai bari ba, an hana shi, to ya zan yi? Sai ki ji uwa tana kokawa, musamman 'yan sababbin iyayen nan da ake fama da su ne yanzu.
Ake fama da su yanzu ba. To don haka shi yasa dole tun farko dama ya Kamata dama zaɓin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana cewa mu iyaye maza idan za su nemi mata su auri ma'abauciyar addini. Ana auren mace dan abubuwa huɗu, amma sai ya mana zaɓi da ma'abauciyar addini. Duk wacce ta zama ta samu wannan turba na addini, ba za ka same ta ma da wa'annan abubuwa ba. Domin duk wa'annan abubuwan sun kau.
Gaskiya ne.
Yana da kyau iyayen mu na zamani yanzu masu tarbiyyar yara. Dan haka ki kula lokacin da ɗanki ya yi abu, kada ki hantare shi, ki rarrashe shi, ɗan albarka, bar abin nan. Idan yaron nan zai je gurin wuta ne, janye shi, ki jawo shi gefe. Idan zai koma za ki kira shi, kai kar ka sake koma gurin wannan fa, in ka taɓa fa za fa ka ƙone. Ka gani, a hankali za ki gaya mishi, sannan kuma ki janye shi. Duk abubuwan da ya zama zai yi rauni, za ki ce mishi, kaga wannan abun in ka taba zai maka kaza, in ka taba wannan zai maka illa, in ka taba wannan zai maka illa, dan haka ka daina zuwa ta nan gefen. In ka zo nan gurin ya zamana kana wasa da irin waɗannan abubuwa. Yana da kyau kuma iyaye maza ko matan mu shagaltar da ƴaƴayen ma irin waɗannan, saboda abubuwan da yaro zai zama hatsari, a wadatar da yaranmu da abubuwan wasa. Idan maza ne, a ɗan samun musu su mota, su ɗan jirgi ne, su ɗan abubuwa kwale-kwale, wanda in ka shagaltar da wannan ɗa namiji ne ka shagaltar da shi, in ka kawo shi za ka ga iyalan ma ya ɓaɓɓalla kuma ya zo ya haɗa abubuwa. Idan kuma mace ce, a haɗa ta da su tukwane da su ɗan kayan murhu da ɗan kayan abinci. To in aka shagaltar da su, aka musu ɗaki da wannan abubuwan, aka shagaltar da su, da sun zo kowa da inda zai keɓanta. Kaga nan ka yi wani tsari wanda 'ya'yanka ba za su je ma gurin da za su halakar da kansu ba, balle har ya damar da su. Kuma ina ba wa iyaye mata shawara, duk wanda zai gyara maka ɗanka, ana gyara yaro ne ba wai ta ƙarfin tsiya ba. Yaro nasiha daga farko, yaro nasiha yake so da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ma ai bai ce mana mu da kiɗan mu da kiɗa in yayi taurin kai ba sai ya shekara 10. Sannan ko za a dake shi dukan ba sai a ɗan bulale shi ne. To amma duk abin da za a yi, nasiha da rarrashi da jan yaro a jiki shine zai gyara mana ƴaƴayenmu. In yayi abin da ba ya shi a jiki, ki masa nasiha a lokacin ya ce kar ka ƙara yin abin nan. In can ya dan manta, ki ce ɗazu na maka faɗa kamar ka na maka haɗa na hana ka zuwa guri kaza. In ka je guri kaza, abu kazan nan fa zai ƙona ka, ko kuma zai yanka ka, ko kuma zai maka ciwo a jikinka. To a lokacin kin ga ya ji, lokacin ya gama kumburinsa, ya gama kwansa, ya gama. To dan haka iyaye wanda ake musu wannan iyayen na yanzu, dan an wa ƴaƴansu faɗa su kira rashin yayin ko su ba su su ta ihu, wannan ba tarbiyya ba ce. Kuna sabarwa da ƴaƴayenku ne kuka. Abin da kika sabarwa da ɗanki na kuka ɗin nan, to haka zai tashi kuma yana yi har girmansa. In ya zo sai kiga ɗaya zama shagwaba, ba dama da kin mai magana sai ya sa kuka, ko kuma in ya je gurin ta'adin da kin karɓa, kuma ba na ta'adin ba kin karɓa, sai kiga ɗaya sa kuka. To laifi ne wannan na iyaye mata ne waɗannan yanzu, ƴan bana 2 ko ƴan bana 4 ko ƴan bana 5 da zan ce, da suna son ƴaƴan amma ba sa tsayawa su tarbiyyantar da ƴaƴansu. Don haka yana da kyau mu ja ƴaƴayenmu a jiki, mu musu nasiha, mu kiyaye munanan kalmomi, zage-zagen nan, duk abin da ɗaya in ɗanki ya ɓata miki rai, ki ce alhamdulillahi, Allah ya maka albarka, Allah ya shirye ka. Wannan kina masa addu'a suna tasiri da izinin Ubangiji, kuma ɗan zaki ga shiryar ta karɓi ta tashi a kansa. Amma in kina ma ɗanki ɗan ƙanƙani munanan kalmomi, wallahi zai tashi ɗan kuma a lalace zai tashi. Don haka mu sa wa bakin mu linzami, iyayenmu na ƴaƴanmu nan na yanzu ko jikokinmu da suke haifa haife yanzu. Don haka yana da kyau su samu kalmomi masu kyau, banda yawan duka. Ba komai ne duka yake gyara ba. Duka wallahi ya gyara yaro sai dai ƙara kangarar da yaro.
Kangarar da shi.
Na ɗan shekara 2 yanzu in ya saba da duka, an ka dake shi ma sai ka ga ba kwalla. To ana kuma idan ka da yaro ne ya ji zafin gurin kuma ya ga yayi hawaye gaba, in zai je gurin zai ce a'a kai an dake ni, na ji zafi, ba zan kuma ba. Yanzu da sarfa ƴaƴan su ba an da kiɗa, an da kiɗa ba ba za ka ga hawaye a jikin shi ba. In ya ɗan kai shekara 4 ma idan an dake shi, in ya tashi sai ce ni kan ma an tashi ma an tare ke ni ma kaɗewa nake. To kaga wannan ba tarbiyya, ba daraja iyaye.
Ko in ya tashi yin laifi zai ce iya karkari in na yi laifin dai a dake ni, kuma duka ba kaza zai mun ba.
Yawwa, to ka gani to amma in kika ja ki a gaba, ki ja ki mai nasiha. In kana kaza za ka zama yaron kirki. Kaga in kana kazan nan kana natsuwa, in kana son ka zama malami ko ka zama malamin alkur'ani, dole za ka zauna kai karatun alkur'ani. Kana so ka zama limamin maka su dai ne, ka zama mai karatun qur'ani ko kuma shiraim, to ka zauna ka yi karatun qur'ani. Ko kuma kana so ka zama malamin fiqh ne ko kuma malamin hadisi, kaga su malam daura ga ba sai suka zauna suka ba da lokacin su, suka nutsu, suka yi kaza, suka yi kaza, sannan suka zama wannan malamin. Duk mutumin da zai zama mutumin kirki dole sai ya nutsu, ya zama kaza, ya yi kaza, ya yi kaza a hankali, ba a masifa ba a zafin rai da.
Da abin da hattara da waɗansu abubuwa ba. Da kalmomi masu daɗi za ki tarbiyyantar da ɗanki, kuma Allah maɗaukakin sarki zai taya ki. In kin yi wannan, ki yi addu'a, Allah ya sa miki hannu, sai ki ga ɗanki ya cikin salama, cikin yardar Allah, kuma yara zama a cikin yara na gari wanda ake alfahari da su. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace, su ma iyayen masu wannan ɗan madajin Allah ya sa abin da su gaya musu su ji su yi aiki da shi. A rage wa yara doka, a rage wa yara zagi, a ja 'ya'ya a jiki, kuma banda sakanta su in ɗaya abu lallai lallai a ce a bashi. Illar iyayen yanzu kenan. Da zai tafi yana son abu a hana shi, ba wayo ba ne gata. Yanzu in kin ba ɗan abu, an jima yanzu ƴan uwansa sun zo kin bashi, shi ɗin na naɗa zaki ce za ki sake bashi, ba gata ba ne ki bashi, ki hana shi. In ya zo, "Ummi, ba ni," ki ce, "Na baka wannan, nasu ne." Kada ki ce a'a, ga shi ɗan yaro ne ɗan ƙanƙani, ba wani yaro. Idan ya tashi da wannan abun, to haka har girmansa zai zama, ko kuma ya ci ba zai ci guda ɗaya ba sai ya ci rabon wani. To don haka yana da kyau ke uwa ki tsawatar wa kanki, ki tsara rayuwarki, yi timetable wa ƴaƴayenki, kuma ki adalci a tsakanin ƴaƴayenki. Allah maɗaukakin sarki ya amfanar da mu da abin da muka ji muka saurara.
Amin. To dududu a nan malama lokaci ya yi mana halinsa, insha Allahu za mu ja tabarmar shirin, sai kuma idan mun haɗu a wani lokacin a wani shirin insha Allahu. A madadin dukkanin, amin amin ya rabbal alamin. A madadin dukkanin yan uwa abokan aiki da suka dafa ma shirin ya zo muku, a musamman Abdulaziz Ahmad Aliyu da kuma Ammar Muhammad Suleiman da Muhammad Rabi Ibrahim Yusuf da kuma ita malama Khadija Idris Muhammad Ummu Ammar wacce ta kasance da mu a cikin shirin. A tabbas malama ta yi jan hankali kuma ya kamata a ce mun kiyaye. Wannan yasa Afirka TV3 ta ware wannan shiri na musamman mai suna Dausayin Mata domin ba da shawarwari ga 'yan uwa mata yadda za su kula da tarbiyya, yadda za su kula da zamantakewa. Ni naku mai gabatarwa Umar Alhaji Yusuf nake cewa ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mata shiri na Afirka TV 3 domin ku ne mata, shiri na dausayin mata.